Saya mata mota a so kuma sai ta yi mafarki, a mafarkin sai ta ga a gidansu ana ta kokuwa za a karɓa motar su, amma dai ba a karɓe motar ba har ta farka. Shi idan mutum ya ga an siya mar mota, idan mace ta ga an siya mata mota, ɗayan biyu ne. Ko wani abu ne ta ɓangaren misali miji zai zo mata, wasu za su yi ta ƙoƙarin su rushe abun. A idan mace ne ko miji ne zai zo mata wadda za a yi ƙoƙarin a ɓata lissafin cewa ba zai aure ta ba, za a yi ta ƙoƙari. To ana dai nuna mata cewa mijin da alkhairi a tare da shi, a idan har tana son sa ta tsaya a kan ƙafarta ta dage da addu'a Allah ya tabbatar da aure. In kuma ba ta da wannan matsala ɗin akan lamarin miji, a to kai tsaye wani alheri ne zai zo mata wanda wani ne daga cikin dangi zai mata alheri, ko wasu ko babanta ko wani a cikin gidan, amma da yawan 'yan gidan za su nuna rashin son su da bata wannan abu. Don haka in ba a bata ba nan gaba ne za a bata, to sai ta dage da addu'a don Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar da matsala lokacin da za a bata abin ya zama ba wani damuwa.